أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، ومن أصدق من الله حديثا. فما لكم في المنافقين فئتين، والله أركسهم بما كسبوا، أتريدون أن تهدوا من ضل الله، ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء، فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله، فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم، ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 6 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama 1443, wanda ya yi daidai da 7 ga watan 4 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2022. Za mu ɗaura cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. A jiya mun ta aya na 85, man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha, wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha. Aya malamai suka faɗi dangane da wannan aya, man yashfa shafa'atan hasanatan lahu nasibun minha. A larabci idan an ce shafa'a shine wato kawo ɗauki da taimakon mutum a lokacin da ya gaza, a lokacin da mutum ya gagara, daga ashaf'u ne. Idan an ce ashaf'u shine abin da ya zama guda biyu, abin da ya zama guda biyu shi a ce masa shafa'i. Abin da ya zama ƙwaya ɗaya shine alwitru. To abin da ake nufi da ashaf'u shine wani daban ya zo ya gamu da wani ya kawo masa taimako cikin abin da ya gaza a kai. To shine Allah Ubangiji yake faɗi, asalinsa daga ashafa'a ko shuf'a ko kwa ashaf'u duka ana faɗi. Shine yana nufin azzauju, abin da ya zama ƙwaya biyu ko. To wanda ya kawo taimako, man yashfa shafa'atan hasanatan, wanda ya kawo taimako mai kyau ga wanda ya gaza ba zai iya ba, ya kullahu nasibun minha, zai zamo yana da rabo daga cikin wannan taimakon da ya yi ɗin. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan, wanda ya taimaka akan mummunan abu, ya ceci mutum akan mummunan abu, To ya kullahu kiflun minha, zai zamo yana da wato makwatancin wannan laifi na wanda ya ɗauki wancan, wato wanda ya yi wancan laifin da ya taimaka masa ɗin. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Allah Ubangiji yana hukunci akan komai da komai, kuma dai yi sakamako akan komai da komai. Zai zamanto za mu tashi a ayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa iza huyyitum bi tahiyyatin. Na'am.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Wa iza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Allah bayan yayi bayanin halin munafikai da halin waɗanda suke cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke faɗan abubuwa akan harcensu saɓanin abin da yake zuciyansu, waɗanda kullum ba su da wani aiki sai dai su zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yanayi na biyayya da nuna yarda da nuna amincewa, amma kuma ba haka suke ba. To sai Allah Ubangiji a kullum yana kawo abin da zai kawo tawasul tsakanin mutane, ya kawo zaman lafiya da aminci tsakanin mutane, ya kawo jin kai da kulawa tsakanin mutane. Sai Allah ya ce wa iza huyyitum bi tahiyyatin, idan an gaishe ku da wata gaisuwa, fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, idan za ku mayar da gaisuwan ku mayar da wanda tafi wanda aka yi muku, aw rudduha, ko ku mayar da makwatanciyan wanda aka yi maku. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Allah Ubangiji mai sakamako ne, Ubangiji mai hukunci ne, mai ƙididdiga duk abin da kowa ya yi ne, kuma mai hukunci ne akan komai da komai. To anan da Allah Ubangiji ya ce wa iza huyyitum bi tahiyya, a larabci idan an ce attahiyya shine gaisuwa, shine ake ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi. Attahiyya shine gaisuwa. Kowanne mutane kuma da akwai irin gaisuwansu. Wani da ka ji sun ce barka dai, wani da ka ji sannu, amma dai gaisuwa na musulunci wanda ya haɗa kowa da kowa shine assalamu alaikum. To wa iza huyyitum bi tahiyyatin, idan an gaishe ku da gaisuwa, ma'ana wani ya zo ya yi muku sallama ya ce muku assalamu alaikum, to fa hayyau bi ahsana minha, idan za ku mayar ku ce wa alaikumus salamu wa rahmatullah. Kun ga kun ƙara akan wato assalamu alaikum da ya ce fa hayyu bi ahsana minha, ku mayar masa gaisuwa da mafi kyan abin da shi ya yi muku, aw rudduha, ko kuma ku mayar da makwatanciyan gaisuwan da ya yi muku. To wannan shine wato gaisuwan addinin musulunci, wato assalamu alaikum. Idan babba ya zo zai shige ya haɗu da koko, aka ce babba shi yake, ƙarami shi yake fara yin sallama ma babba sabila da girmamawa. Laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham sagirana. To ƙarami shine idan ya ga babba zai gaishe shi ya masa sallama assalamu alaikum. Ko sannan wanda yake tafiya idan ya zo ya samu wanda suke zaune, to wanda yake tafe shi zai yi sallama ma wanda suke zaune. Ko mutum ɗaya shi zai yi sallama ma jama'a masu yawa. To amma idan mutum ɗaya ya yi sallama ma jama'a masu yawa, wasu malamai suka ce mutum ɗaya ya amsa ya ce wa alaikumus salamu ya wadatar, ba sai kowa ya ce wa alaikumus salam, wa alaikumus salam, wa alaikum. Mutum ɗaya ya amsa da wa alaikumus salam ya wadatar. Fahayyau bi ahsana minha, ku mayar da gaisuwa da wanda tafi kyau akan gaisuwan da aka muku, aw rudduha, ko kuma ku mayar da makwatanciyan wanda aka yi maku. Shine abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa mana cikin ingantaccen hadisin Abu Huraira dangane da halittan Annabi Adamu alaihi salam. Yace khalaqa Allahu azza wa jalla Adama ala suratihi tuluhu 60 zira'an. Allah ya halicci Annabi Adam ala suratihi, akan suransa. Wannan ala suratihi din Wasu sai suka ɓata ta dalilin wannan, sai suna ce ala suratihi, ma'ana wai Annabi Adamu yana kama da Allah. Sai suna mai da wannan damirin suratihi ɗin yana komawa ne zuwa ga Allahu. A'a, ala suratihi, Allah ya halicci Adamu akan suran shi Adamu ɗin, damirin yana komawa ne zuwa ga Adam. Allah ya halicci Annabi Adamu ala suratihi 60 zira'an, yana da tsawo zira'i 60. Falamma khalaqahu, lokacin da Allah ya halicce shi, kala sai ce izhab, ka tafi, fasallim ala ulaika nafar, ka je wajen wancan gangamin jama'an ka yi musu sallama. Wahum nafarun minal mala'ikati julusun, jama'a ne na mala'iku, julusun, suna zaune. Fastami ma yuhayyuka bihi, ka saurari su yaya za su amsa maka idan ka gaishe su. Fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyatik, abinda suka amsa maka da shi shine gaisuwanka kuma shine gaisuwan zuriyanka. Qala, ya ce, fa dhahaba, sai Annabi Adamu ya tafi. Fa qala, sai ya ce wa mala'iku, assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Fa qalu, sai suka ce, wa alaikumus salamu wa rahmatullah. To wannan gaisuwan sai ya zamanto shine gaisuwan da tun kafin Annabi Adamu ya zo duniya Allah Ubangiji ya shar'anta, idan ka haɗu da jama'a zaka ce musu assalamu alaikum. Kuma manzon Allah ya ce khairukum man ba da bis salam, mafi alkhairin ku wanda ya zo ya fara sallama. Da aka ga mutane da yawa, da aka ga wasu suna ji da kai, wai idan ka zo kai sai dai kai da ka fara yi musu sallama, assalamu alaikum. Idan baka musu sallama ba, a'a, kai mai laifi ne. Idan baka musu sallama ba, su sun wuce su maka sallama. Ba haka yake ba abun. Mutum mai daraja shine yake fara yin sallama. Ba wai sharaɗi ne na ƙasa shine zai zo ya yi sallama ko ya durƙusa ko kuma ba za ka ba shi hannu ba sabila da a'a, ba haka ba ne duka. Aka ce wani lokaci saɓani ya faru tsakanin Muhammad ibn al-Hanafiya da Sayyiduna Aliyu Zainul Abidin. Saɓani dai irin na wanda yake shiga tsakanin mutane na rashin fahimta haka. Sai Muhammad ibn al-Hanafiya ya rubuta wasiƙa zuwa ga Sayyiduna Aliyu Zainul Abidin. Ya ce na rubuto maka wasiƙa tare da sallama addinin musulunci, assalamu alaikum. Abinda nake faɗa maka cikin wannan wasiƙan shine maza maza ka zo ka nemi yadda nake ka fara yi min sallama ka gaishe ni. Ba dan na fi ka ba sai dan kafi ni. Sabida ni Muhammadu ne ɗan wata mata daga ƙabilan Hanafiya, kai kuma Aliyu ne Zainul Abidina jikan na Fatima.
Radiyallahu anhu.
Da za a cika duniyan nan da irin uwata, to ba su kai uwanka ita ƙwaya ɗaya ba. Saboda haka khairukum man ba da bis salam, ba na son ni na fara maka sallama, kai ne mafi alkhairi ka zo ka fara yi min sallama. Saboda haka khairukum man ba da bis salam, ko saɓani aka samu kana haɗuwa da wanda kuka samu saɓani da shi, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan mutum ya ce maka assalamu alaikum yana da lada 10. Idan ka kara masa wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu kana da lada nawa? 30. Saboda haka wato shi kansa ka haɗu da ɗan uwanka ma ka fara yi masa sallama sadaka ne, ka haɗu da ɗan uwanka ka sake masa fiska ka masa murmushi sadaka ne. Ko haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wa in talqa akaka ko wa an talqa akaka wajhuka ilaihi munbasitun. Ko ka haɗu da ɗan uwanka fiskanka yana sake kana masa murmushi, kana sake masa fiska kuma kana masa sallama irin na addinin musulunci. Amma yanzu mun zo wani zamanin da sai ka yi wa mutum sallama ma bai amsa ba. To wanda idan ka masa sallama bai amsa ba, ba a lazimta maka sai ka yi ta gaishe shi kana azabtar da kanka ba. Allah bai yarda ka walakanta kanka dan wanda baya ganin mutuncinka ba. In mutum baya ganin mutuncinka shikenan. Kai idan ka zo kai wa mutum sallama sunna ne ka zo ka yi sallama wa mutum ka ce masa assalamu alaikum, amma shi ya mayar maka ya ce maka wa alaikumus salamu farilla ne, wajibi ne. Haka malamai suka ce yin sallaman sunna ne amma mayarwa wajibi ne. Ba za ka ce ba zan mayar ba, ko me yake tsakaninka da mutum. Shi yasa suka yi magana suka ce ko da kafiri ne idan ya zo ya ce assalamu alaikum, misali kafiri ya zo ya ce assalamu alaikum, to kai ba za ka ce masa wa alaikum assalamu ba, sai dai ka ce wa alaikum kawai ka yi shiru.
An gane? Wa alaikum, shikenan abin da zaka amsa masa da shi. Ba za ka ce masa wa alaikum salam ba, sabila da salamun ne alama ne taba alhuda, ko aminci ga wanda ya bi shiriya. Shi kuma bai bi shiriya ba, sai ka ce masa wa alaikum. An gane ko? Yawwa. To kamar yadda na faɗa mana, idan mutum yana jiji da kai, yana da ɗagawa, Allah Ubangiji bai umarce ka ka kaskantar da kanka, ka wulaƙanta kanka a gabansa ba. At-tawadi'u ma'al mutawadi'in, tawadi'u tare da masu tawadi'u ne. Tihi ma'a tuyahi fa inna tiha ma'a tuyahi sadaqatun. Idan mutum ya zo yana maka takama, yana maka fankama, yana jiji da kai, ka share shi, kai banza da shi. Allah bai ce ka kaskanta kanka mutum ya bi ta kanka ya taka kai sunanka mai tawadi'u. Wannan ba sunansa tawadi'u ba, wannan sunansa kashe kai, wannan sunansa wulaƙanta kai. Mutum mai izza da ɗagawa da jiji da kai ya zo yana walakanta ka, Allah bai yadda ka saukar da kanka a gabansa ba. Amma mutum idan ka san in ka masa sallama dai amsa assalamu alaikum, sai ka masa. Amma idan ba zai amsa ba, ka ƙyale shi, ka ƙyale shi. Kar ka yi ta azabtar da kanka. Kila ma ka masa sallaman ya zage ka, tunda ya tsane ka ne, ba ya son ka ne. An gane ko? Wa iza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan an gaishe ku da wani gaisuwa irin na addinin musulunci, to ku mayar wa mutum da mafi kyau daga wannan gaisuwan, aw rudduha, ko ku mayar masa da makwatanciyan wannan gaisuwa din. Shi yasa manzon Allah ya tsara dukkanin yanda mu'amala zai zamo. Yusallimu rakibu alal mashi, matafiyi wanda yake kan abin hawa shi zai yi sallama ma wanda yake tafiya a kafa. An gane ko? Wanda yake mota shi zai sallama ma wanda yake tafiya akan mashin. Wanda yake mashin shi zai sallama ma wanda yake tafiya akan keke. Wanda yake tafiya akan keke shi zai sallama wanda yake tafiya akan jaki. Wanda yake tafiya akan jaki shi zai sallama ma wanda yake tafiya da kafa. Wanda yake tafiya da kafa kuma shi zai sallama ma wanda yake zaune. Abun wato daki daki ne, daki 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 daki. An gane ko? Yusallimu rakibu shi, matafiyi zai yi sallama yake tafiya wanda yake tafiya da kafa. Kuma idan muka lura, assalam shine abin da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambayi manzan Allah, suka ce arafna kaifa nusallimu alayka, bayan an saukar da ayan inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sahabbai suka ce arafna kaifa nusallimu alayka wa kaifa nusalli alayka. Mun san yadda damu maka sallama, damu ce assalamu alayka ya rasulullah, damu ce assalamu ala nabiyillah, amma ba mu san yadda za mu maka salati ba. To shi yasa Allah Ubangiji da ya ce ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi masa salati, ku masa aminci, wato ku masa sallama da amintarwa cikin sallama din. Da a ce yanzu da ka ce assalamu alaika ya rasulullah, annabi zai ji zai amsa, ya san ka, ya san wane ya masa sallama. Za a tashi annabi a ce wane wane ya maka sallama, annabi sai ya mayar masa da sallama. In ka je raudan annabi ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, annabi na ji zai mayar maka da amsa wa alaika salamu ya fulan. Annabi ya san kowa a cikinmu, annabi ya san kowa. Kar ku rudu can yan barandan Yahudawan da za su zo suna ce muku ai annabi ya riga ya mutu, bai san me yake faruwa ba. Duk abin da yake faruwa a duniyan nan akan idan manzan Allah ne, annabi na gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a ɗaga aikin wani ya je sama sai an kai wa manzan Allah ya yi sainin a kanta. Duk abin da wani ya aikata, ko sallah kai sai annabi ya gani. Sadaka idan kai Allah zai kai. Shi yasa da ka ji magabatan mu suna ce Allah kai gaban annabi, Allah kai gaban annabi ko. To mu duk ayyukan mu Allah ya kai gaban manzan Allah. Kai da naka aikin baka son ya je gaban manzan Allah, shikenan je ka gurin Allah ba manzan Allah mu gani in ka isa. Ka je gurin Allah ka ce a ni na zo da kai na ba manzan Allah, ka gani in ka isa, yanda mala'iku da su kwamushe ka. To shine idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ko gaishe da mutum da mafi kyau kuma mafi girman sallama shine sallama ga manzan Allah. Allah Ubangiji ya ce salamun ala ali yasin, aminci ya tabbata ga alu yasin. Suwaye alu yasin? Iyalan manzan Allah. Shi yasa waɗanda suka ce yasin ana nufin annabi Muhammadu ne, sai suka ce dalilinmu shine a cikin a nan gaba Allah ya ce salamun ala ali yasin. Yasin Allah yana nufin ya sayyidu, ya shugaba. Wasu kuma suka ce Allah yana nufin ya insanu, ya wani mutum mai daraja.
To sai ana ta saɓani, wasu suka ce Yasin ɗin Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shi ya san me yake nufi. Sai waɗanda suka ce Yasin ana nufin annabi ne, sai suka ce to ai gashi a can da Allah ya ce salamun ala Ibrahim, aminci ya tabbata ga Annabi Ibrahim, inna kadhalika najzil musinin. Da aka zo kan annabi sai aka ce salamun ala ali Yasin, Allah yayi salati ma iyalan Yasinu. Wai ana nuna maka shi annabi ya ma shige a ce salamun ala Muhammadin ya shige wannan martaban, sai dai salamun ala ali Muhammadin, salamun ala ali Yasin.
sallallahu alaihi wasallam,
An gane ko? To Allah Ubangiji ya ce idan za ku gaisuwa, wato idan an gaishe ku, ku yi gaisuwa da mafi kyau daga gaisuwan da aka muku, ko ku mayar da makwatanciyanta. A nan za mu fahimci cewa wato idan za ka yi wa mutum kyautayi, ka kyautata masa fiye da yadda ya kyautata maka. Kar ka mayar da kyautatawa kawai wato wani abu ne ka yi min na maka, kamar yadda haka yanzu rayuwa ya zama ko? Yawwa, ba ni nawa na baka naka kawai, jari hujja kawai. Idan ka gana kyautata ma wani, to ina jiran ni ma zai kyautata mun ne. Allah kuma ya hana, annabi ya hana. La yakun ahadukum imma'atan yaqulu ana ma'an nasi in ahsanu ahsantu wa in asa'u asa'tu walakin wattinu anfusakum an tuhsinu ila man ahsana ilaykum wa tajtanibu isa'ata man asa'a ilaykum. Kar ɗayan ku ya zama imma'a ya ce ni ai wallahi tunda bai mun sallama ba ni ma ba zan masa ba. A'a, ba haka ba ne. Wattinu anfusakum, ku nitsar da zuciyanku, ku tsaya a yanda annabi ya ce ku tsaya. Wanda ya kyautata muku ku kyautata masa, wanda ya munanta muku ma ku kyautata masa. Kar ka ce sai wane ya mun zan masa nima. Nan da Allah ya ce fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha, yana nufin duk wanda ya maka wani abin alheri to man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu. Idan mutum ya maka kyakkyawan abu to ka masa makwatancin wannan abun ko ka masa fiye da wannan abin. An gane ko? Fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha, ko kuma yar masa da irinta. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Lalle Allah Ubangiji ya zamanto mai hukunci kuma mai kidanye duk abin da kowa da kowa ya komai da komai Allah Ubangiji ya kidanye shi, kuma kowa Allah zai saka ma kowa akan abin da ya aikata. Na'am.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. Allah ya ce Allahu la ilaha illahu. Allah yana jinjinawa, babu abin bauta da gaskiya sai Allahu shi kaɗansa. Ba wani abin bauta, la ma'budu bi haqqin illallah, ba wani wanda za a bauta masa sai Allah. Allahu la ilaha illahu. Bauta kuma kowace iri. Abinda ake nufi da bauta shine ka rissina, ka miƙa wuya, ka yi inƙiyadi, kana jin cewa wanda kake yi masa wannan abin shine mahaliccinka. Duk wani abin da za ka yi ma wani tare da rissinawa irin wanda ya cancanta a yi ma Allah, sunansa bauta. Sunansa bauta. Shi yasa wasu suka zama yan wato akwai hurufiyun ko akwai wasu mutane a cikinmu sunansu hurufiyun. Duk da dai wato suna ne na faɗa, amma idan na muku ta'arifin hurufiyun ɗin za ku gane su waye su. Wasu mutane ne wanda sai su ɗauki harafi sai suna bautan harafi, ba su komawa zuwa ga ma'anonin da nassi yake nufi. Ba su komawa zuwa ga ma'anonin da nassi yake nufi, sai kawai su ɗauki zallan harafi. Amma kuma duniya tana ƙaryata su, tana kunyata su. Misalin da zan mana a nan shine da hadisi ya zo daga manzon Allah, mala'iku ba su shiga gidan da akwai hoto ko kare a cikin gidan. Sai suka ce ai ɗaukan hoto haramun ne. Kun san lokacin da aka yi ta wannan abun ko? Ɗaukan hoto haramun ne, duk wanda ya ɗauki hoto mushriki ne, duk wanda ya ɗauki hoto ɗan bidiya ne. Dan Allah dan annabi yanzu sun ji kunya ko ba su ji kunya ba? Sun ji kunya ko ba su ji kunya ba? Duk wanda ya ce ɗaukan hoto haramun ne yana da hoto, gwaninsa na da hoto, shehunansa suna da hoto, kuma yana nan kullum yana solfi. Wani ma solfi da aka ga ya ɗaga yayi. Yana nan kuma ya makale a jikin harafi.
Almala'ikatu la tadkhulu baitan fihi suratun wala fihi kalbun, ko mala'iku ba su shiga gidan da akwai hoto ko akwai kare. Sun mance da sura din ba ana nufin sura ne a ma'anan harafin da su suka gani ba, a sura ne da malamai sun yi bayanin menene wannan suran yake nufi. To kazalika idan aka ce bauta sai su ce to duk wanda ya zo ya durkusa ma wani ma ya yi masa bauta. Idan ka zo ka durkusa ma wani ko ka rissina ma wani ko ka ɗan jinjina ma wani, sai a ce bauta ne. In da ka zo ka tsaya a gaban kowaye, ka zo ka tsaya kyam, haramun ne ka durkusa ma wani. Sai muka gansu gashi yanzu durkusan ma duka ya zama halal kawai. Za ka je ka ga malami yana ce wato bid'a ne, shirka ne, bauta ne, sai ka je ka samu kawai wani ya zo ya yi goho a gabansa yana gaishe shi. Ashe da an daɗe ana kafirta mutane akan ƙarya, an daɗe ana kai mutane wuta akan ƙarya. Ya kamata wannan abubuwan mutane su gane su waye. An daɗe ana cutan mutane, ana yaudarar mutane da kalman sunnan manzon Allah. Wallahi an daɗe ana yaudarar mutane da kalman sunna. Sunnan kenan fa sai a ce maka sunna kenan kar ka yi taron suna, sunna kenan in da ka gaishe da malamin ka ka gaishe shi a tsaye, sunna kenan ka tara gemu da yawa, sunna kenan ka ɗangala wandonka, sunna kenan su iya sunna kenan waɗannan abubuwan a gurinsu. Sai gashi yanzu kuma ayyukansu yana ƙaryata waɗanda suka kafirta su a baya gaba ɗaya. Sun ce kar a yi durkuso, bauta ne. Shi fa bauta idan ba ka yi shi da nufin kana bautan wani ba, bai zamowa bauta. Yanzu misali in faɗi in yi sujada, wani babban malami na ya zo saboda farin cikin ganinsa na faɗi na yi sujada a gabansa. Idan ba na yi sujadan ina nufin malamin na yi wa sujuda ba, ina nufin ma Allah na yi sujuda shukuri, ban zamo mai laifi ba. Innamal a'malu bin niyyati wa innama likulli imri'in ma nawa, ko inna Allaha la yanzuru ila suwarikum ko wala ila ajsamikum walakinna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah bai kallon suranku, Allah bai kallon jikinku, Allah yana duba zuciyanku me ya kulla. Yan uwan Annabi Yusuf ba su faɗi sun yi sujada a gaban Annabi Yusuf ba? Mashi suka bauta? To bari ku ji, duk wanda Allah ya azurta shi, ai Allah ya daɗe yana kunyata waɗannan mutanen. Allah ya daɗe yana tona asirinsu. Duk wanda ya tashi ya je Madina, wallahi sai ya yi sallah, sai ya yi sujada a kabarin annabi ne a gaba, mamu suna baya. Ma annabi kenan ake bauta? Kabarin annabi kace kace. Su da suke ce haramun ne a je a rushe kaburbura, kabari a masallaci haramun ne, sabila da da'iya Muhammad ibn Abdul Wahhabi abinda ya fara da shi lokacin da ya fara da awan Wahabiya shine rushe kaburbura. Kaburbura yayi ta rushewa. Akwai kabarin Zaid ibn al-Khattab dan uwan Sayyidina Umar da yayi shahada, aka shahadantar da shi a can Najd. Abinda ya fara da shi shine rushe kabarin Zaid ibn al-Khattab. Kuma ya himmatu matuƙa wajen a zo a rushe ƙubban manzan Allah. Allah ne ya hana. Hamma qaumin bi qatlihi fa aba sayfu wa fa'an wa fa'ati safwa'u. Allah ne ya hana. An yi gangami domin a zo a ɗauke kabarin manzan Allah daga cikin masallaci. Allah kuma ya bar wannan abin domin ya zamo aya, ya zamo aya ga wanda da su zo a baya. Da ka je masallacin annabin sai ka samu gaba ɗaya mafi yawan mamu gaba ɗayansu suna bayan kabarin annabi ne, kuma ana faɗuwa ana sujada. Makabarin ake sujada? Ai annabi ne alƙibla, annabi ne alƙibla. Ita kanta alƙiblan annabi ne alƙiblanta. Jinku da aka ce mu juya muna duba Makka idan za mu yi sallah, an ce mu duba Makka domin Makka wani, an ce mu kalli Makka ne saboda anan aka haifi manzan Allah. Saboda anan aka haifi manzan Allah. Da kafin a juya alƙibla ana kallon Kudus ne, ana kallon Bait Masjidul Aqsa tsawon wata 16. Rana ɗaya manzan Allah ya ji baya son ana kallon nan, zuciyansa ya ji yana son ina ma a mayar masa ya zamanto ma'aifansa nan ne alƙibla. Allah ya ce kad nara taqalluba wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjidil haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Allah ya ce dakata ya Rasulullah, kad nara taqalluba wajhika fis sama, mun ga yanda kake ta jujjuyawa a sama, kana kalle kalle, kana jiran me zamu ce, to falan walliyannaka qiblatan tardaha.
صلى الله عليه وسلم.
Za mu juyar maka da alƙiblan da ka fi yarda ka fi natsuwa da isha. Fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Yanzu yanzu juya kawai ka kalli mahaifanka, nan ne alƙibla. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Annabi ne alƙiblan. To zaka ga hurufiyun sun dage sun makale a jikin wasu dalilai domin su kafirta musulmi da abin da bai cancanci kafirci ba, da abin da ba ma kafirci ba sunansa. Sai a ce maka tawassuli da annabi nau'i ne na bauta, bautan annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ziyaran kabari nau'i ne na bauta, kar a yadda a ziyarci kabari. Ko sai a ce maka durƙuso a gaban na gaba nau'i ne na bauta, kar a yadda a durƙusa a gaban wani. Alhali kafin ma yanzu ba ma sai mun ce muku ga hujja kaza ba, ba hujja kaza ba, waɗannan mutanen sun daɗe suna ƙarya ne, domin gashi yanzu muna ganin suna durƙusawa wa manya, muna ganin ana durƙusa musu suma, ana goho a gabansu suma. To ashe ya kamata su sake dawowa su nuna ma duniya cewa sun yaudari mutane da wasu abubuwan da ba haka ne ba, suka ƙaryata wasu mutane, suka kai wasu wuta. Na ji wani garnaƙaƙin malami basalafi daga Kano yana cewa ai rubutun nan, shan rubutun nan da ɗaura layan nan da kaza da kaza, mu ne kawai muka zo muka hana, amma ai akwai shi. Ai menene laifin a naɗa laya a rataya shi a wuya a rubuta sunan Allah? Menene laifin a rubuta ayoyin Alkur'ani a sha domin neman waraka? Babban malami ne garnaƙaƙi daga cikin salafawa ya faɗi wannan magana. Ya ce mun yi ta cewa babu kyau, amma mun faɗa ne haka kawai babu dalili. Amma idan ba ku sani ba, akwai wanda har wuta an kai su dalilin wannan, akwai wanda har kafirci an dangana musu dalilin wannan. Saboda haka ya kamata mu fahimci menene bauta. Bauta shine itikadi a zuciya akan cewa wannan abin da kake bautansa shine Allahnka. Don haka sai suka yi maza maza sai suka kakkasa tauhidi kashe uku. Suka ce akwai uluhiyya, akwai rububiyya, akwai asma'u was sifat. Ko uluhiyya da rububiyya da asma'u was sifat, domin ta wannan hanyar su samu zari'an da za su kai mutane wuta kuma suna ce la ilaha illallah. Ta wannan hanyar su samu daman da za su tsartar da jinin mutum yana ce la ilaha illallah. Ta wannan daman su ce kawai kana tabarruki, kana neman albarkan annabi da a hallaka ka ce ka yi ridda, kana ziyara ka yi ridda. Shi yasa suka kafirta Imamul Busiri, suka ce a gurin su Imamul Busiri dan wuta ne, saboda ya ce ya akramal khalqi mali man aluzu bi siwaka inda hululil hadisi amimi wala yadika rasulullahi jahuka bi izal karim tahalla bismi muntakimi fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilman lawhi wal qalb. Sai suka ce yayi ridda saboda ya ce wa manzon Allah mali man aluzu bihi siwaka, ba wanda zan fake da shi idan ba kai ba, inda hululil hadisil amimi, lokacin da bala'i mai game gari ta sauka, ni kuma sai in fake da kai ya Rasulullah. Wannan dalilin suka kafirta Imamul Busiri. Da yawa sun yi ta kafirta musulmi akan abin da ba haka ba ne. Sai aka zo aka kama su suna shan ruwan wankan da aka wanki gawan malamin su, aka kama su suna yaga hulansa suna cinyewa, aka kama su suna sumbantan gawa, jisumani na gawa, aka kama su suna ɗawafin kabarin Ibnu Taymiyya. Duk wannan yana rubuce a cikin littattafansu. Aka kama su suna ce gurin da Ibnu Taymiyya yake dausayi ne daga dausayin aljanna. Aka kama su suna cewa idan duk wanda ya je gurin kabarin Ibnu Taymiyya an halatta masa komai, duk abin da ya aikata halal ne, koma menene halal ne. Suka halatta halal, suka haramta haram akan me? Akan nasu. Haka ba su da adalci, ba su da adalci, ba su neman zaman lafiya wa musulunci. Duk barakan da musulunci take fama da shi shine waɗanda suka shigo suka fitar da mutane daga cikin musulunci, suka ce su kaɗai ne musulmi. Idan baka fahimci addini a irin fahimtar su ba, musulmi ba ne. Dan me? Idan baka fahimci nassi a irin fahimtar su ba, kai baka fahimci nassi ba. Waɗannan su ne fitinan da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke fama da shi. Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fi. Babu abun bauta da gaskiya idan ba Allah ba. La yajma'annakum, Allah yayi rantsuwa ga wanda suke kokonton tashin alkiyama. La yajma'annakum, lallai Allah zai tara ila yawmil qiyamati, ranan alkiyama. Me yasa aka kira alkiyama da alkiyama? Saboda da kowa zai tashi, kowa zai miƙe akan kafafuwansa.
Sabila da bayan an hura ƙaho kowa da kowa ya mutu, za a sake hura ƙaho, sai mutane su zo su sake tashi. To wannan tashin kuma mutane za su tashi tsirara, za su ga bala'in da ba su taɓa ganin irin wannan bala'in ba. Duk zafin mutuwa, to bala'i na magagin tashin alkiyama ya fi zafin mutuwa. Wa haulul hashri afza'u kulli amri, bala'in tashin kiyama ya fi komai zafi. To shine za a tattashi mutane. To sabila da tashin mutane da tsayuwan mutane akan kafafuwansu, shi yasa aka kira ta da alkiyama, alkiyama. Wani kaulin ma aka ce man mata qamat qiyamatuhu, wanda ya mutu alkiyamansa ta tsaya. Sabila da ya fita ne daga wani hali ya shiga wani hali, zai je ya tarar da abubuwan da ya aikata ga sunan, kuma zai ci gaba da dogon tafiya ne mai dogon zango, wanda bai san ranar da tafiyan za ta kare masa ba. An gane ko? Yawwa, to shine Allah ce Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum, Allah zai tara ku gaba ɗayan ku ila yaumil qiyamati, zuwa ranan alkiyama, la raiba fihi, wanda babu kokonto a cikinsa. Wa man asdaqu minallahi haditha. Wannan wa man asdaqu minallahi hadisa ba istifhami ba ne, korewa ne. Ba wanda ya kai Allah gaskiyan magana, babu wanda ya kai Allah gaskiyan magana. Allah shi ya san kan komai, kuma shi ne alhaqqu, kuma maganarsa shi ne alhaqqu. An gane ko? Na'am.
فما لكم في المنافقين أو كسبوا أتريدون أن الله ومن يضلل الله فلن
فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Allah ya ce fama lakum fil munafiqina fi'atayn. Ya ku sahabban manzan Allah, ranan yaƙin Uhudu wajen su 1000, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai ya zo da jama'an munafikai suna ta ƙoƙarin yadda za su karkato wasu daga cikin ‘yan uwansu, suna jan hankalinsu, suna ce musu su dawo, kar su yadda su yaƙi tare da manzan Allah, su dawo kar su taimaki manzan Allah, su dawo yau kan a gama da manzan Allah. Sabila da shi Abdullahi bin Ubay dama yana ji da haushin annabi a ransa tun ran da manzan Allah ya zo Madina. Aka ce ranan da Abdullahi bin Ubay ya zo Madina, ranan da manzan shirye-shiryen da a naɗa Abdullahi bin Ubayy a matsayin sarkin Madina. Har yau ba a tuna ba. Munafunci ya cika zuciyarsa fal, yana ƙin manzan Allah. Iza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina junnatan fasaddu an sabilillah. Rantsuwa, rantsuwa, ba wanda ya kai su rantsuwa, amma ƙarya suke yi. To a wajen Uhudu, manzan Allah da ke ya kasa sahabban, kowa ne ga yanda kaza, kowa ne gaba kaza. Shi kuma Abdullahi bin Ubayyu yana bin da zai roro mutane, sai da ya rora jama'an da suka kai 300 daga cikin wanda suka rore su suka juya akan cewa ba za su yi yaƙi tare da manzan Allah ba. Duk da an yi saɓani akan ana nufin wato munafikai ne ko ana nufin Yahudawa ne, amma dai an ce munafikai ne waɗanda suka juya a Uhudu, suka ƙi su tsaya tare da manzan Allah. Sai sabon manzan Allah, mu kashe su gaba ɗaya.
Wasu sai suka ce kar mu. Saɓanin da suka yi shine Allah yake faɗa, fa malakum fil munafiqina fi'atayn, me ya same ku kuna saɓani ne da munafikai? Wannan suna ce a kashe, waɗannan suna ce kar a kashe. Me ya faru? Me ya faru? Shine abin da ya tabbata cikin ingantaccen hadisin al-Imam Muslim wanda Zaid ibn Sabit ya karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa annan nabiyya kharaja ila Uhudin, manzon Allah ya fita Uhudu. Faraja anasun mimman kana ma'ahu, sai jama'a wanda suke tare da shi munafikai sai suka juyo. Fakana ashabun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fihim firqataini, sahabban manzon Allah sai suka rabu gida biyu. Qala ba'duhum, wasu suka ce naqtuluhum, mu kashe su. Wa qala ba'duhum, sai wasu suka ce la, a akar mu kashe su. Sai Allah ya saukar da famalakum fil munafiqina fi'atayn, me ya faru ne kuka zamo kashi biyu dangane da munafikan da suka ki su tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A wani kaulin kuma na Abdullahi ibn Abbas, tarjumanul Qur'an, wanda manzon Allah ya ce Allahumma faqihu fid dini wa allimhu ta'wila, shi kuma sai ya ce a'a, waɗannan mutane qaumun bi makkata amanu wa tarakul hijra, wasu mutane ne a Makka wanda sun yi imani amma suka ƙi su yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai wasu suka ce mu kashe su, wasu suka ce a'a, kar mu kashe su. Yana nan dai gwargwadon yadda aka faɗi. Allah sai ya ce wallahu arkasahum bima kasabu, Allah shi ya maida su bima kasabu, sabila da abin da suka aikata na munafinci. Aturiduna an tahadu man adalla Allah, ko kuna son ku shiryar da wanda Allah ya batar da shi ne? Za ku iya shiryar da wanda Allah ya batar da shi? Ba za ku iya ba. Wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila, wanda Allah Ubangiji ya batar da shi ba za ka taba sama masa mafuta ba, a ɓace zai zauna. Wa man murshida, wanda Allah shi ya Allah sallallahu alaihi wa sallam bai ba shi ikon ya shirya shi shiryar annabi mai shiryarwa ne, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kai mai shiryarwa ne zuwa ga hanya madaidaiciya. Amma abinda hake nufi hakan shine shiriya kaman ƙofa ne, ta waje da akwai kwaɗo, ta ciki akwai sakata. Ta wajen kwaɗon idan an buɗe to annabi sai ya cira sakata ka shigo cikin shiryayyu. An gane ko? Idan annabi bai karɓe ka ba, babu wanda zai karɓe ka, Allah ba zai karɓe ka ba. Saboda haka annabi shine zai buɗe maka ka shigo. Kana zuwa gurin Allah ba wanda zaka tarar idan ba manzan Allah ba. Ba wanda zaka tarar idan ba manzan Allah ba. Idan da a ce nan wajen ɗakin Allah ne, to kana shiga ɗakin abin da zaka tarar annabi Muhammadu zaka tarar. An gane? An gane ko? Yau wato Allah sai ya ce a turiduna an tahdu man adalla Allah, ko kuna san wanda Allah ya batar da shi? Baka da iko. Idan mutum ya bata, komin yanda shirya ya ta fito ba zai shiryu ba. Ga waɗanda suka rayu da manzan Allah nan suka kafirce da manzan Allah ko? Amma ga mu da ba mu rayu da shi ba, ba mu taɓa ganinsa ba, labarinsa muka gani cikin littattafai, zuciyanmu ya ƙare ya zagwanye akan ƙaunansa da soyayyansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na afa na fasa buri wa afna tajalluji. Kullun soyayyansa Shehu Ibrahim yana ce la in shatta anni bil amini mazaruhu ko famashhaduhu fil qalbi laysa bisarifi ko? Idan ziyaran annabi ya mun nisa, to a zuciya na manzon Allah bai taba fakuwa ko da na ɗarfata ainin ko da na ƙwayan zarra ba ko? La in saddani an qabri ahmada sarbakhun fama saddani an hubbihi dahra farsakhu. Idan wani ɗan banza ya ture ni dan naje gurin manzon Allah yana ce min haram haram, to ni kuma Farsaki ɗaya bai taɓa raba tsakanina da manzan Allah ba. Ina jin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a jikina a ko da yaushe. Walimla wa ainul yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali wa rawa'i. Yace yau wai ku dube ni, ku sake duba na, idan kuka dube ni gaba ɗaya Annabi Muhammadu za ku gani. Sara sirruhu fi haikali wa rawa'i, sirrin Annabi ya bi sikeleton jikina, ya bi nama da jarasim da sharayin, ya bi ni gaba ɗaya, na zama annabin cikin soyayyarsa. Wani sai ya ce, ah, kun ji fa shehun ya ce ya zama annabi. Walim la wa ainul yawma ainu Muhammadin la ya ganewa. Fana, alfana, fana'i, wanda duk malamai sun yi bayani akan fana'i, masana sun yi bayani akan fana'i da kashe-kashen fana'i. Alfana'u an shuhudi siwa, alfana'u an wujudi siwa, alfana'u an mushahadati siwa, ko da sauransu suna nan kamar yadda aka kakkasa ko. To haka walim la wa ainul yawma ainu Muhammadin yana nufin tsaban ƙaunan annabi ya ɓace, samuwansa ta ƙare cikin samuwan manzan Allah. An gane ko? To maganan da nake faɗa mana, a turiduna an tahdu man adalla Allah, kuna son ku shiryar da wanda Allah ya batar da shi? Wanda Allah ya batar da shi ba wanda zai iya shirya shi. Da a ce wato rabo shiriya ba a hannun Allah yake ba, kawai wato wani mujarradin abu ne, da babu wanda zai kafirce da manzan Allah a Larabawan Makka. Amma ka suka kafirce da manzan Allah, suke kin manzan Allah a zuciyarsu, su dubi manzan Allah su ce masa sahir. Wanda ni yanzu idan ka ce min ka zo gaba na ka ce ma manzan Allah sahir, ka zagi manzan Allah a gaba na, inda wuka burma maka dan yin kashe ka wallahi. Wanda ya zagi manzan Allah mai da ka jira a kansa? Mutum ya zo gaba da gaba ya zagi manzan Allah, duk abin da za ta komai ta fanjama fanjam akan manzan Allah, a mana uzuri kawai, ba mu jira, ba mu jira. Wallahi duk wanda ya taba manzan Allah kawai da shi za mu yi. Annabi ya shige gaban wasa, ya fi mana uwanmu, ya fi mana ubanmu, ya fi mana kowanmu, ya fi mana kowa da kowa. Ba abin da ya kai mana manzan Allah, ba abin da ya kai mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ku duba ga wasu mutane a zamanin manzan Allah sun rayu da manzan Allah, sun ga gaskiyar manzan Allah, sun ga riƙon amanan manzan Allah. Wasu kan ma akan idansu wata ta tsage gida biyu, akan idansu rana ta je za ta fada, annabi ya ce dawo, ta dawo. Akan idansu annabi ya ɗaga hannu sama yana sauƙewa, girgije ya kama zubar da ruwa. Amma suka kafirce, ba su yi imani da manzon Allah ba. Amma ga mu mun zo tsakaninmu da manzon Allah 1400 da ‘yan kai, amma zuciyanmu da za a ce mu ba da koman mu akan manzon Allah, mu ga manzon Allah kallo ɗaya za mu bayar. Wallahi Allah ya azurta kowa ya je raudan manzon Allah. Wallahi idan ka ganka a raudan manzon Allah, duk damuwan duniya ya kamance. Manta uwa, sunan wani abun daɗi wai manta uwa. To in ka ganka a raudan manzan Allah, komai mancewa da shi za ka yi, komai mancewa da shi za ka yi. A rani iza ma jitu yawma Muhammadan ta haƙƙaƙa amali kama atawaqqa'u. Muhammadu khairal alamin wasilati ataka khadimun dari'un yatashaffa'u. Ataitu bi سنوي ثم أهلي وإلدتي سراء وهول الهاشمين تجمعوا وكلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيء أجمع أكتأ. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابئ خير الناس والنور يسطأ. فألقت أساها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع. فما بال هذا الشوك والشمل جامع ولا الحبل موصول فما الوصل يمنع. Kun ji fa irin abin da Shehu Ibrahim ya kwankwada mana. Kun ji irin abin da aka kwankwada mana. Kowa kowa da irin abin da aka jarrabe shi da shi. Wani an kwankwada masa kawai ya ce wani dan bid'a ne, wani kaza ne. Mu kuma an kwankwada mana kaunan manzon Allah mai zafi, mai zafi, mai zafi malam. Allah ya kara mana san manzon Allah. Saboda haka shiriya na gurin Allah ne. Da shiriya shine haɗuwa da manzon Allah, da sa Abu Jahal ba su kafirce ba. Aturiduna an tahadu man adalla Allah, ko kuna san ku shiryar da wanda Allah ya batar da shi ne? A'a, ba za ku iya ba. Wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila, wanda Allah Ubangiji ya batar da shi ba za ka taba sama masa mafita ba, ba za ka taba sama masa mafita ba.
Fama lakum fil munafiqina fi'atayn, me ya same ku kuka rabu dangane da munafikai? Wallahu arkasahum bima kasabu, Allah shi ya mayar da su saboda abin da suka aikata. Aturiduna an tahdu man adalla Allah, kuna san ku shiryar da wanda Allah ya batar da shi? A'a, ba za ku iya shiryar da wanda Allah ya batar da shi ba. Wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila, wanda Allah ya batar da shi ba za ku sama masa wani tafarki ba. Za mu tsaya anan sai mu karanta tambaya insha Allah. A ran ma a karanta tambaya.
Wannan ya ce assalamu alaikum akramakallah, Allah ya ƙara lafiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wai me hukuncin mutumin da aka yi mantuwa a wajensa bai kai gidan rediyo ba?
Me hukuncin wanda aka yi mantuwa ya yi tsintuwa bai yi cikiya ba? Kawai wannan shine ko?
Na'am.
Wanda ya yi tsintuwa bai yi cikiya ba. To shi tsintuwa yana da idan ka tsintuwa za ka yi cikiyan mai kayan. Idan ka yi cikiyan mai kayan baka samu ba, za ka kai wa mahukunta su aje kayan domin a jira mai kayan idan ya zo. Akwai kuma adadin shekarun da akan ɗiba wanda idan mai kayan bai zo ba akan sadakar da wannan abin, ko ba haka ba? Amma baka da ikon kawai kana tsintuwa ka cinye abu, ko? Sabila da duk wanda yana tsintuwa da ya ɗauki abu ya sa a aljihunsa, to in ya ga an yi galala da abu zai ɗauke ya ce ya tsinta ne. In ya ga an yi galala da abu zai ɗauke ya ce na tsinta ne. Saboda haka tsintuwa yana da hukuncinsa. Idan ka yi tsintuwa za ka yi cikiyan wannan tsintuwa ɗin. Idan kuma baka yi cikiyan wannan tsintuwa ɗin baka ɓoye, to ka ci haramun, ka ci haramun. Yanzu kuma wannan zamanin mai tsintuwa ya cikiya fa sai ɗaiɗai, sai ɗaiɗai. Wai aka ce wani, amma magana ladabi ne a hadaran Ubangiji, yake ce wai shi duk abin da ya ci na tsintuwa ko na haramun, ranar alkiyama idan ya je gaban Allah to sai a ɗibo a na gwamnoni da shugabannin ƙasa da suka ci haƙƙinsa sai a biya. Wannan izgili ne, izgili ne da rashin sanin Allah. Idan ka san Allah ba za ka iya saba ma Allah ba. Idan ka san Allah ta'ala da ka kiyaye dukkanin abin da shubuha ne, ba ma tsintuwa ba, duk abin da shubuha ne za ka nisance shi. Wa man ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi shubuhati faqad waqa'a fil haram karra'i yar'a hawla al-hima. Duk wanda ya kiyaye shubuha to ya huta, amma wanda ya ci shubuha to ya fada a cikin haramun. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam hazaƙa.
Amin.
Yana tambaya kan iyayen da suka karɓi gaisuwan wani na 'yarsu sannan kuma suka aurar da ita ba tare da ya sani ba.
To, an gane tambayan? Wato tambayansa shine ya kai gaisuwan aure ne, da ya kai gaisuwan aure sai wani ma ya kawo gaisuwa, sai duk aka karɓa aka cinye gaba ɗaya. An yi alkawari, an yi baiko, sannan an sake yin wani baiko. Ko haka ake faɗan baiko ko? Baiko shine ai tambaya ko? To idan an yi baiko wa mace ai ba a sake wani nema akai, haramun ne. Haramun ne nema akan nema. Duk da dai kowace jama'a akwai irin al'adansu na aure. Akwai wanda a gurinsu idan an zo an yi baiko, baiko shine aure kawai. Kawai da sadaki da sauransu duk dai biyo baya ne ranar da za a ɗaura aure. Kamar mu kuma Hausawa a gurinmu, da farko akan je a nemi izinin nema. In an je an nemi izinin nema an baka dama ka nema, shi kuma idan an baka dama ka nema, wani ma ya zo an bashi dama ya nema, ina ganin kamar ba zai zama laifi ba. Tunda ba wai an ayyana ka an ce an ba da, a'a, an yadda ne kai ɗin nan da izini ka zo kana neman ta, ko? Da izini ka zo kana neman ta. Amma abin da ya fi kyautuwa shine idan an yi izini ma wane ya nemi wance, domin an yadda da addininsa da tarbiyyansa da mu'amalansa, to kuma ba za a da ƙofa ma wani ya zo ya ci gaba da neman ta ba, sabila da gujewa fitina. Sabila da gujewa fitina. Kuma rashin amana ne da rashin gaskiya. Idan kuna so ku karɓi tambayan wani, ku yarda da wani, to wancan ku dakatar da shi, ku ce wane mun sa, wato mun dakatar da kai akan neman wance, tunda dama fanki huhunna bi izni ahlihinna, ko da izinin iyaye ake yi, to idan iyaye sun dakatar da wancan sai a ba mu wannan dama. Amma wato ba daidai ne ba a karɓi dama a ba ma wannan dama ya zo, sannan a ba ma wancan dama ya zo, tunda namiji ɗaya za ta aura ba maza da yawa za ta aura ba. Wallahu a'lam.
Wannan ya ce Allah ya saka wa malam.
Amma kuma yanzu rashin gaskiya ya yi yawa. Sai ka ga mutum kawai sabila da rashin gaskiya da rashin amana, idan ya je neman aure sai aka ce ya turo, kawai sai ya zo ya samu wani abokinsa a kasuwa ko kawai wani ɗan tasha, kawai ya sa shi ya sa babban riga ya zo ya tambaya masa aure na ƙarya, kuma ba auren zai yi ba. Akwai irin wannan rashin amana yana nan da yawa.
Ko kawai ya sa abokansa su sa manyan kaya a zo a tambaya masa aure a kawo goro. Duk irin wannan abubuwan rashin amana ne. Shi magana na aure manya ne da su sasanta. Idan manyan ma ba su ba, idan mahaifin yarinyan ya yarda zai yi magana da shi wanda yake neman yansa tare da shi su tattauna ya ba shi izinin nema, dukka babu laifi. Amma rashin gaskiya ne ka turo wani wanda baka da alaka da shi domin kawai a barka ka ci gaba da neman yarinya. Wannan rashin gaskiya ne. Ni idan na samu mutum da irin wannan ya zo yana neman yar uwana ko yana, koransa zan yi. Ka turo mun wanda ba baka da alaka da shi, kawai wani mutum ala shari'i akan titi ka gan shi ka je ka gayyato shi ya zo ya tambaya maka dan ka ci gaba da zuwa, koran ka zan yi ne. Allah ya ba mu sa'a. Na'am.
Wannan ya ce Allah ya saka wa malam da alkhairi, yana so a masa bayani akan salatu tasbih.
Amin. Salatu tasbih, wannan tambayan ina ga duk shekara sai an yi shi ya fi so 30. Salatu tasbih, salatu tasbih, salatu tasbih sunna ne mai ƙarfi na manzon Allah. Da manzon Allah ya kwadaitar ya ce alal aƙalli mutum ya yi kullum, mutum wato idan yana da dama ya yi kullum, in baya da dama ya yi a wata sau ɗaya, in baya da dama ya yi a shekara sau ɗaya, idan baya da dama ko a rayuwarsa dai ya yi sau ɗaya. Kuma idan mutum ya yi salatu tasbihi akan kankare zanubansa gaba ɗaya ya dawo sabo fil. Yanda ake salatu tasbihi shine sallan nafila, za ka kabbara ka yi fatiha, bayan ka yi fatiha ka karanta mata ya sara daga alkur'ani. Wasu kuma sukan khassasa wasu surori su ce ko kulhuwa, a karanta kulhuwa kafa uku haka, amma dai ka karanta mata ya sara ne na alkur'ani. Sai ka karanta subhanallahi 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 subhanallahi, sai ka yi 15, sai ka yi ruku'u, sai ka yi subhanallahi ba ka yi 10, sai ka taso ka yi 10, sai ka yi sujada ka yi 10, ka taso 10, ka sake sujada 10, ka miƙe bayan ka yi fatiha ka karanta 15 bayan ka yi fatiha da sura, nan ma sai ka sake yin sauran 10 10. To haka ake yi. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Haka abin da ake faɗi kenan. To haka ake yin salatu tasbihi, haka ake salatu tasbihi. Wallahu a'lam. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada. Lokaci yayi ko da saura? Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah. Allah ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Duk barazanan da muke fuskanta na azzalumai masu kashe mutane, da na masu handa madukiyar mutane, da na masu kidnapping, da na masu sace mutane, da azzaluman shugabanni, Allah ya kawar da su ya kawo mana adalai. Albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulan mu Sheikh Tahiru Allah ya kara masa lafiya, ya kara masa nisan kwana. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.